Yau domin ka haskaka gobe. A baya mun yi, yanzu zan maimaita. Mun ce sentence shine wato group ɗin kalmomi wanda ya bada ma'ana, ma'ana magana da aka yi wadda jimla shine wato wadda take ta bada ma'ana. Misali, kamar in ce na ci abinci da safe, kaga wannan jimla ce wadda ta bada cikakken ma'ana. Amma in nace na ci ba tare da nace na ci, ta iya yiwuwa zan ce na ci tufa ne, ta iya yiwuwa in ce misali ina iya cewa na ci, wani ya ɗauka ƙarshen ana nufin na ci wuya. To tunda ba a ƙarasa ba, wannan ba jimla bace. Saboda haka duk kalmomin da duk maganar da bata bada cikakken ma'ana ba, not sentence, ba sentence bace, ma'ana ba jimla bace. Sentence shine duk maganar da aka yi ta ta bada ma'ana. Duk maganar da aka yi ta bata bada ma'ana ba, ba sentence bace. To yanzu abinda nake so da kai ko ke, copy and write S for sentence. Ka kwafi wannan rubutun gaba ɗaya. Idan ka karanta, idan maganar ta bada ma'ana cikakkiya, ma'ana sentence ce kenan, a gabansa sai ka rubuta irin wannan abun, ka sa S a ciki, ma'ana sentence. Idan kuma bata bada ma'ana ba, kar ka sa sentence, sai ka ɗau hotonsa sai ka turo min in duba ma. Sannan kuma fassarar kalmomin da baka gane ba, sentence ɗin da baka gane fassararsa ba, dan ka balle ya zamanto ka iya gane ya bada ma'ana ko bai bada ma'ana ba, to sai ka wato rubuto min sentence ɗin kafin kayi aiki, ka rubuto min ta private cewa me ake nufi da wannan sentence ɗin, domin ya zama ka gane me ake nufi da wannan maganar, domin ka gane ta bada ma'ana cikakkiya ko bata bada ma'ana cikakkiya ba. Saboda haka yanzu zan karanta ne, a tsammani na ka san ko kin san dukkan ma'anonin, amma iya wanda bai ba baka gane fassararsa sai ka rubuto min shi domin in fassara ma, ko kuma ka ce na ɗaya ko na biyu ko na uku. Gashi nan: one, Ali has a surprise. Ali has a surprise. Her cat had six kittens. Her cat had six kittens. A few days old. A few days old. Are sleeping in a basket. Are sleeping in a basket. Lami sleeps too. Lami sleeps too. Takes care of her kittens. Takes care of her kittens. The kittens are so tiny. Nan kuskuren rubutu ne. The kittens are so tiny. Cannot see yet. Cannot see yet. The kittens wake up. The kittens wake up. Six kittens are hungry. Six kittens are hungry. To kamar yadda na faɗa, wanda baka gane fassararsa ba sai ka rubuto min shi ka ce meye fassararsa, domin ya zamanto ka iya fahimtar idan wannan aikin ka rubuta min ko sentence ne ko not sentence. In kuma sentence ne, kamar yadda na faɗa, kawai S ɗin zaka rubuta a gabansa, ka ɗan sa ta a cikin wannan bracket ɗin.